أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau cikin yardar Allah za mu yi bayani akan maganin da ake haɗawa domin a rabu da matsala ta hawan jini kwata-kwata baki ɗaya, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Dukkan wanda Allah ya jarabta da matsala ta hawan jini ko ya jarabci wani nashi da matsala ta hawan jini, ga wata fa'ida sahihiya zan ba da ita. In Allah ya yarda, in dai aka haɗa aka yi amfani da ita, za a samu nasara kuma za a samu rabuwa da wannan larura, amma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abubuwa da dama da suke haddasa matsala ta hawan jini, kamar yawan shekaru, sannan akwai yawan kitse a jikin mutum wanda yake toshe hanyoyin jini na zuciya, wanda hakan yana iya jawo matsala ta hawan jini. Sannan akwai yawan fargaba ko firgici da rashin natsuwa da tashin hankali, shi ma yana jawo wannan matsala ta hawan jini. Akwai illoli da yawa wanda mutumin da yake fama da hawan jini zai iya samun barazana ta kamuwa da matsala ta ciwon zuciya. Sannan kuma matsalar hawan jini takan shafi idanu. Sannan hawan jini takan taɓa ƙwaƙwalwa, wanda takan sa mutum ya riƙa juwa, wani ma takan sa shi yakan suma ko ya faɗi yana farfaɗiya, wanda hakan yakan sa wani yana rasa sashen jikinsa. Sannan matsalar hawan jini takan taɓa ƙoda ma da dai sauran matsalolin da take haifarwa. Saboda haka ga wata fa'ida a jarrabta ta domin rabuwa da wannan matsala ta hawan jini. Abin da za a nema abu guda ɗaya ne, shi ne za a nemo ganyen garafuni wanda ake kira da Momordica leaves a Turance. Za a nemi ganyen garafuni mai kyau, za a wanke shi, amma adadin da za a nema shi ne za a nemi kamar kunnuwansa guda biyar. Ganyen kamar kunnuwansa guda biyar za a wanke, sai a kawo ruwa kofi 2 medium size na cup, sai a haɗa da wannan ganye, sai a tafasa shi sosai har sai ruwan ya canza kala, sai a sauke shi. Bayan an sauke sai a tace, za a zuba wannan ruwa a flask, ba sai an sa sukari ko wani abu ba. Mai fama da wannan matsala zai riƙa tsiyayan kofi ɗaya zai sha da safe bayan ya karya, sannan zai sha kofi ɗaya da daddare ko da yamma. Zai riƙa sha kullum sau biyu a rana. Za a riƙa yin haka har tsawon sati 3. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, dukkan tsananin da hawan jini ya maka, dukkan yanda kake fama da shi, in Allah ya yarda in ka rubuta wannan fa'ida tsawon sati 3, za ka rabu da hawan jini kwata-kwata, amma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, ya ƙare mu da lafiya. Sannan ‘yan uwa, kar ku manta ku yi like na wannan bidiyo namu, sannan ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan kar a manta a yi sharing, a tura zuwa ‘yan uwa da abokan arziki. Sannan ga masu buƙatar shiga group namu, akwai group na Telegram. Za mu yi providing ɗin links a description, saboda haka duk mai buƙata sai ya duba insha Allahu. In ya click zai kai shi zuwa wannan group namu mai albarka. Sannan mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana akwatin ajiye saƙonni ko ta number mu ta WhatsApp ko kira kai tsaye. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.